الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ko da na so na fara karatu, akwai maganar da tana ci na da yawa, za ta yi ta damuna. So zan so in fara yi da ita a saɓanin abin da yake shine al'ada na karatu. A yau mun wayi gari a Kano da yanayi mai damuwa ƙwarai, yanayi na tashin hankali. Akwai buƙatan sanya wannan gari mai girma, wanda idan aka ce wannan garin shine zuciyan al'umman musulmin a yammacin Afirka, ba a yi mubalaga cikin faɗin wannan ba. In aka ce shine gari mafi girma da ya tattara musulmi ko gari mafi girma na musulmi a yammacin Afirka gaba ɗaya, ba mubalaga ba ne, daidai ne. Saboda haka mu muna ganin a nufan wannan gari da cuta nufan musulunci ne da cuta. Ta'addanci akan wannan gari da kowane irin suran ta'addanci, ta'addanci ne akan musulunci da musulmi. Akwai buƙatan a ƙara ƙoƙari 'yan uwa gaba ɗaya su gane wannan da kyau kuma su sanya wannan gari mai albarka cikin addu'a. Ba za mu so da dogara da jita-jita ba, kuma bai dace da mu'mini ba. Amma idan har waɗanda ake faɗin cewan su ne suke ƙoƙarin kawo wannan zaune tsaye ake cewa ko? Idan har gaskiya ne, to gaskiya suna kuskure. Kuma duk da waɗanda ake ambata ɗin masoyanmu ne, masoya ne ƙwarai a wajenmu, amma ba wani wanda muke so fiye da gaskiya. Idan ma akwai shi, muna fatan Allah ya yafe mana, ya fi soyar da gaskiya a zukatanmu akan wannan kowane ne shi. Kuma muna tuna masu dokan da suke wa ƙarfa-ƙarfa, saboda ganin suna da aron ƙarfi a yanzu, suna da ƙarfi na aro. To wannan dokar ita ta aje su a wannan wajen, kuma ita ta ba su wannan ƙarfin. Saboda duk in ma mutum zai karya wani abu, to kar ya karya itaciyar da yake tsaye a kanta, domin idan ya karya ta shine farkon wanda zai rusu. Da haka lallai lallai a gane wannan, kuma a yi hankali da yi wa doka ƙarfa-ƙarfa, domin shi talaka da ake ganin shi kaman wanda aka fi rainawa, aka fi ganin bai da wayau a cikin talakawa, ba Fulani ba ne? To ai kaga da aka yi ta masu ƙarfa-ƙarfa a tsawon tarihi, aka yi ta abubuwan da ake masu, kaga yadda suka juye suka kowa wa al'umma, da suka gane cewa doka ba za ta ba su kariya ba. Idan an cutar da su, su je wajen jami'an tsaro, jami'an tsaro su koma exploiting ɗinsu, a fara sa suna sai da shanu da suna a karɓar masu haƙƙinsu, har shanun su kusa ƙarewa. Da suka gane wannan, sai suka bi wata hanya daban, kuma ga abin da hanya daban da suka bi ta jawo mana nan. Ko Boko Haram da ake faɗi, mun sani ba wani abu ya haifar da Boko Haram ba sai rashin kyautata mu'amala da yanayi na rashin zaman lafiya. Shi zalunci har abada, har abada baya taɓa samar da adalci, baya taɓa samar da gyara. Saboda haka lallai muna kira da babban murya ga waɗannan mutanen, muryarmu zai iya isa zuwa gare su. Ma'ana muna da hanyar da za mu iya isar musu da saƙo, waɗanda kuma ba za mu iya isarwa ɗin ba, muna isar musu ta wannan hanyar. Wallahi suna da girma a zukatanmu, amma wallahi mun fi son gaskiya a kansu. Wallahi mun fi son gaskiya a kansu da duk wani abu kuma wanda zai zo mana ta hanyarsu. Ba za mu iya barin gaskiya saboda wannan abin ba, ko menene shi. Saboda haka lallai abin da ake yi ba daidai ba ne. Doka ce ta baiwa wani ikon ya yi wani abu a jihansa. Watan doka ce ta baiwa gwamna ikon ya yi wani abu a jiharsa. To idan aka riƙa yi wa wannan dokan ƙarfa-ƙarfa, mun gani ba yau aka fara ba.
2019 mun ga duk abin da ya faru. Kar a ɗauka talaka, me ake cewa, yana mantawa ko bai ganewa. A'a, lokacin da zai yi abin da ya kamata ne bai yi ba tukuna. Ila kowane talaka yana da inda sai an kai shi. Na faɗi wannan, ko an kai mutum bango, kowa yana da yanayin bangon da ake kai shi. Mun ga abin da ya faru, aka zo aka yi zaɓe ƙiri-ƙiri, wani ya zo ya ɗauki takardun zaɓe a idon jama'a ya yaga, kowa na ɗaukan shi a bidiyo. Aka yi duk abin da aka yi, aka zo aka ce zaɓen bai yi ba, aka canza, aka murɗa da ƙarfi aka ba wani. Ko bai faru ba? Wallahi ba mu da wata matsala personal tsakaninmu da wanda aka murɗa aka ba, ba mu da wata maslaha personal daga wanda aka murɗe ma. Kawai gaskiya muke so. Muna fatan inda akan kowane ne ko akan iyayenmu ne aka yi rashin adalci, mu ce an yi rashin adalci. Kamar waɗannan sarakuna namu masu girma, mu sarakunanmu duka abin girmamawa ne gare mu, kuma mun fi girmama sarakuna akan 'yan siyasa, saboda sarakuna cikin abin da ya kai su wajen da suke addini ne a farko. Mu kuma addininmu yana da matukan girma a wajenmu, kuma sarkinmu ko yana kan kujera ko ya sauka, mu ba za mu nuna masa yatsa ba, kuma mu shi abin girmamawa ne gare mu. Saboda haka ba muna magana da abin da ya shafi balle ma kuma ma abu na mazumunta, yan uwa, dangi, wa da ƙani, baffa da ɗa, wannan ba abin da muke magana akai ba. Muna magana akan yi wa doka ƙarfa ƙarfa, yi wa doka hawan ƙawara da taƙama da ana da ƙarfi, ana da jami'an tsaro, a tilasta wa al'umma wani abu da ƙarfi da taƙama da ana da jami'an tsaro. To kaga dai mafi raunin al'umma an masu, Fulani, ga yanda ta ƙare. Ko mun ga waɗanda ake kira Boko Haram, masu rauni an yi masu, ga yanda ta ƙare. Mafi ƙarancin abin da zaka ce ya faru shine an rasa rayukan da da za a iya kiyaye su. Dubban rayuka na jami'an tsaron ƙasa sun salwanta, dubban biliyoyin daloli sun salwanta, wanda da an sa su cikin kula da tattalin arzikin ƙasa, da Allah kaɗai ya san nuhudin da tattalin arzikin nan zai yi. Dubban rayuka na innocent, na wato talakawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba, sun salwanta. To duka waɗannan abubuwan fitina ne, kuma man Allah subhanahu wataala ya gaya mana: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan." Wallahi a fitina a bar tsoro ce, kuma hadisi ya ce mana bacci take yi, Allah ya la'anci mai tada ta. Saboda haka lallai a ƴan uwa mu guji wato masu amfani da damansu da isansu da mulkinsu da ƙarfinsu. Duka abin da suke buƙatar su gane, doka ce fa ta ba su duka wannan abin. In ba dan dokan nan ba, shi da ni kurata ne, talakawa kaman kowa. Doka ce ta ce wane kai ne kaza, wane kai ne kaza. To dan Allah, don Allah, a daina wa dokan nan hawan ƙawara. Idan suna yi, to kar su zargi talaka shi ma ran da ya yi wa doka hawan ƙawara. Kuma a tausaya wa rayuwar talakawa, a tausaya wa rayuwar talakawa. Wato shi karka ce ai wannan abu ne akan kalla a sami wuri daga can a zauna. A wannan abu ne da bai shafe ka ba ko bai shafe mu ba. Ita mas'alar fitina, shi yasa zaka ji mawaƙin Larabci yana "Adha'imun nari min mustasghari sharari." Mas'alan fitina duka duka mun san harbul basus ko da ake faɗi na Larabawa. Harbul basus kawai kawai naƙa ce ta wani ta shiga gonan wani. Kawai daga nan ne sai da aka shekara 40 ana yaƙi, da ba wai dan naƙan ba ne, dan abin da ya biyo bayan da aka yi mu'amala da crisis ɗin. Da an yi mu'amala da crisis ɗin da yanayin na shigan naƙa ɗin, mu'amala na ilimi da hankali, da abin da ya faru bai faru ba. Saboda haka lallai lallai a wallahi mu Kano gari ne mai girma ƙwarai a zukatanmu saboda girman musulunci da abubuwan da na faɗi. Kuma mu a ganinmu shishigin da ake yi a cikin lamarin wannan garin a raini ne ga musulunci, raini ne ga musulunci da musulmai. Saboda haka muna magana ne, in mu ba Kanawa ba ne, mu musulmai ne, kuma akalla mu mutane ne, kuma akalla mu 'yan ƙasa ne.
Muna da haƙƙi mu kare mutunci da 'yanci da ɗan adamtakan ɗan adam a duk inda yake, da kuma ɗan ƙasanmu a duk inda yake. Saboda haka abin da ake yi ba daidai ba ne, zalunci ne, kuma mai yi ya san zalunci yake yi. Kuma duk wanda yake da wayau shekara 4, 5 da suka wuce ya san abin da yake faruwa yanzu ya faru ƙasa da shekara 4 da 5 da suka wuce. Kuma an ga yaya ƙasa, jami'an tsaron ƙasa da gwamnatin tarayya da masu mulki da kowa, an ga yaya suka yi mu'amala da wannan yanayin a lokacin da ya faru a baya. Ƙasa da shekara 4, shekara 2 da wani abu ma kila ko 3, na ni ban san shekaru ba, na manta lissafin shekaru. Saboda haka ashe kaga a mutane fa ba wawaye ba ne, ba wawaye ba ne. Idan muka gane cewa jami'an tsaro sun koma ala me ala wani tool a hannun wanda yake juya su ta yanda yake juya su, muka gane kotun da za ka je ka nema wa kanka haƙƙi ya koma a harkar kasuwa ta highest bidder, ko kowa ya fi ƙarfi a tankwara gaskiya ta hidimta wa manufansa. To ina tabbatarwa wato masu mulki da kowa da kowa, wallahi aƙibar wannan ba abin da za a gode ba ne. Kuma kada mutum ya yi tunanin shi 'ya'yansa suna Turai, ko 'ya'yansa ba su Nigeria, ko 'ya'yansa ba su garin da wannan abin yake faruwa. Wallahi fitinan nan ba za ta bar ɗanye da busasshe ba. Allah Ubangiji ya kare mu daga faruwan fitina, Allah ya kiyaye mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar Kano da aka sa ta a gaba yanzu. Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah Ubangiji ya dawwamar da arzikinta. Mun sani bayan maganar na musulunci, haka kuma a lokaci ɗaya ita ce ƙashin bayan tattalin arzikin arewacin Najeriya. Ba ma arewacin Najeriya ba, ba za ka yi mubalaga ba in ka ce janubar Sahara gaba ɗaya. A kasuwan ba wata kasuwa a gari na musulmai a Ifriqiya janubar Sahara kamar kasuwar da take garin Kano. Karya wannan kasuwar ta Kano karya ƙarfin musulmai ne a Afirka, sub-Saharan Afirka gaba ɗaya. Duk wanda yake da lura da abubuwan da ke kaiwa su kawo ya san wannan. Idan aka karya kasuwancin Kano, aka karya tattalin arzikin Kano, aka karya al'ummar Kano, to wallahi an karya al'ummar musulmi ne. Kamar yadda ya ce, babu wani gari na musulmi a sub-Saharan Afirka kamar Kano. Kamar yadda kuma an karya tattalin arzikin al'umman musulmi ne na wannan mantikan, saboda babu wani wato wata kasuwa mai tarihi ta sama da shekara 1000 a sub-Saharan Africa kamar wannan kasuwan ta Kano. Da sauran abubuwa, da sauran abubuwa. Don haka in an ga mun fusata ko mun damu, muna da haƙƙi mu fusata ko mu damu. Ba na so in shiga cikin siyasan wa aka sa, wa aka cire, me aka yi da sauransu. Wannan ya fi ƙarfi na a matsayina na talakan waɗannan sarakuna. Amma dai na san a elementary ilimi na na sanin doka, na san gwamna na da haƙƙin ya yi wannan, ba tare da cewa ina goyon bayan dokan da ta ce gwamna ya yi ko kar ya yi ba. Gwamna dai yana da haƙƙin ya yi abin da ya yi tare da 'yan majalisan jiha, kuma shi ne abin da aka yi a baya aka sauke wanda aka sauke. Allah ya kyauta. Wallahi muna son shugabanninmu ne, wallahi, kuma muna girmama su wallahi. Amma fa wallahi mun fi ganin girman gaskiya a kansu, kuma kar su tunanin za mu iya ganin ɓarna mu shiru, sai dai idan ba mu gani ba. Ba ma cikin wannan kalan, ba ma cikin wannan kalan. Allah ya gyara mana. Karatun ma ya ƙi karantuwa. ‘Yan uwa, a yi wa wannan garin addu'a yana.
A je a karkashe da zalunci. Ina fitowa yanzu na ga wani jawabi wanda zan kira shi kamar drama, wata drama wanda saƙo ne, wani symbolic message. Mu gamu mu kashe kanmu ba. Ba abin da zai faru in Allah da za mu addu'a kuma mu ci gaba da addu'a, ba abin da zai faru na fitina in Allah ya yarda. Ba za a zubar da jini ba. Kuma idan ma ana shirin ɗauko 'yan daba yanda aka saba su zo su firgita mutane, mu 'yan daban ma tausayinsu muke ji. Su ma waɗanda aka mai da su, aka ƙwace hankalinsu, aka ƙosar da su da ƙwayoyi da me ake cewa, da kayan shaye-shaye, aka hana su komai, sai ran da ake so su zubar da jini ko su tada tarzoma, a ba su abin da ba zai ishe su na kwana ɗaya ko biyu ba, a tura su su kashe kansu da kansu. Wallahi abin tausayi ne. Muna neman Allah ya taimake mu cikin inƙazinsu. Allah ya kyauta. Saboda kan Allah ya da abin da suke so ɗin da saƙonnin da ake turawa ɗin, in Allah ya yarda Allah zai cire musu ma'ana, zai cire musu kima, zai cire musu albarka. Ba za a sami abin da ake so ba. In Allah ya yarda al'umma za ta zauna lafiya. In Allah ya yarda abin da suke nema na su hana zaman lafiya a wannan gari mai albarka ba za su gan shi ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babi na 32 a cikin Kitabul Aqdiya. Babul qada'i fi man ibta'a thawban wa bihi aibun. Wato wannan babin yana magana akan wanda ya sai tufafi kuma sai ya samu akwai wani aibu, akwai wani tawaya, akwai wani cuta tattare da tufafin. Me zai yi? Qala Yahya, sami'tu Malikan yaqul: idza ibta'a ar-rajulu thawban Ko da yake bidiyon da na gani ban tsaya na saurare shi gaba ɗaya ba, a kitsa na gani a rubuce ana cewa kaman ba ruwanmu da abin da yake faru sauran, so ban san ko an yi cutting ɗin wanda yake jawabin daidai ko kuwa a kawai wanda suka rubuta sun rubuta ne, ba abin da ya faɗi ba kenan. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul idza ibta'a ar-rajulu thawban wa bihi aibun min harqin aw ghayrihi qad alimahu al-ba'i'u فشهد عليه بذلك أو أقر به فأحدث فيه الذي ابتاعه حدثا من تقطيع ينقص ثمن الثوب ثم علم المبتاع بالعيب فهو رد على البائع وليس على الذي ابتاعه غرم في تقطيعه إياه. يحيى يتشي سمعت مالكا يقول، ناجي الإمام مالك ابن أنس الله يقرأ مسير داينا تشيو إذا ابتاع الرجل ثوبا وبه عيب، idan mutum ya sai tufafi kuma a jikin tufafin akwai wani aibi, kamar irin lalacewan nan na kamfani a kawo abu a sami matsala a jikin kyalle misali, min harƙin, watan kamar ya ƙone, akwai ƙonewa a jikin shi, a ghairihi ko waninsa dai, qad alimahu ba'i'u, kuma mai sayarwan ya san cewan tufafin na da wannan aibu ɗin, ba akan rashin sani ba ne, ya san cewan tufafinsa saboda dalili ya nuna cewan ba abin da zai ɓuyan masa ba ne, ko a'a, a fashuhida alaihi bidhalika, wato aka sami shaidu suka tabbatar da cewan lallai ya san cewan da wannan illan a jikin wannan tufafin, amma ya siyar ba tare da ya sanar da wanda ya saya a hannunsa ba. Au aqarra bihi, ko shi da kanshi ya ikrari cewan gaskiya ya sani.
Sannan kuma aka yi ciniki a matsayin tufafi lafiyayye mare aibu. Fa ahdasa fihi allazi ibta'ahu hadathan min taqti'in. Sai wanda ya siya shi kuma bai sani ba, ya je ya sai kyalle a yana ganin kyalle ne mai lafiya, ba wani illa tare da shi, tufafi ne mai lafiya, ya je ya fara yankawa, kila zai ɗinka. Sai da ya fara yankawa sai ya ga ashe kyallen na da matsala. Yunaqqisu thamana thawbi, watan naƙasta wannan ya fara yankawa, yankawan da zai iya rage darajan wannan tufafin akan abin da yake kaddara shi akan abin da duk za a siyar, a ɓoye wa wanda aka siyar ma da wata illa tattare da abin da aka siyar. Thumma alimal mubta'u bil aibi, sai kuma wanda ya siya bayan ya fara yankawa, ya fara watan wani abu da wa zai naƙasta wannan darajan abin a yanda aka siyo shi, sai kuma ya san illan, ya ga ashe ya gano illan da ke ciki. Fa huwa raddun alal ba'i, yanda yake a yanken za a mayarwa wanda ya siyar, ya shi zai ɗauki asaran wannan yankawan da aka fara, darajan da zai ragu na wannan tufafin a dalilin wannan yankawa da aka fara yi. Walaysa ala alladhi ibta'ahu gurmun fi taqti'ihi iyahu, shi wanda ya saya ba zai biya ba, biya a kansa na abin da ya yanka ko wajen da ya yanka daga cikin tufafin, a tunda an sani aka ɓoye masa. Qala wa in ibta'a rajulun thawban wa bihi aibun min harqin aw awarin فزعم الذي باعه أنه لم يعلم بذلك وقد قطع الثوب الذي ابتاعه أو صبغه فالمبتاع بالخيار إن شاء أن يوضع عنه قدر ما نقص الحرق أو الأوار من ثمن الثوب ويمسك الثوب فعل، وإن شاء أن يجرم ما نقص التقطيع أو الصبغ من ثمن الثوب ويرده فعل، وهو في ذلك بالخيار. فإن كان المبتاع قد صبغ الثوب صبغا يزيد في ثمنه فالمبتاع بالخيار إن شاء أن يوضع عنه قدر ما نقص العيب من ثمن الثوب، وإن شاء أن يكون شريكا للذي باعه الثوب فعل، وينظر كم ثمن الثوب وفيه الحرق أو العوار، فإن كان ثمنه 10 دراهم وثمن ما زاد فيه الصبغ 5 دراهم كانا شريكين في الثوب لكل واحد منهما بقدر حصته، فعلى حساب هذا يكون ما زاد الصبغ في ثمن الثوب. قال يتشي وإن ابتاع رجل ثوبا وبه عيب من حرق أو عوار، idan mutum ya sai tufafi kuma ya zama tufafin akwai aibi a cikinsa na ƙuna ko wani kaman a ce yagewa ko faci ko watan an ce awar dai duk wani ta illa da ido ba ta son gani, watan wani abu wanda yake illa ne a jikin ƙyallen. Fa za'ama alladhi ba'ahu annahu lam ya'lam bidhalika, sai wanda ya siyar ya da'awan cewan shi fa bai sani ba, bai san da wannan aibu a jikin wannan kyalle ba. Kamar ma sai da bandir, ya sai da bandir sai aka sami wani daga ciki akwai dan damage a wani waje, kuma bandir ɗin nan a na ɗaya yake, damage ɗin nan kila daga kamfani ne ko haka makamancin wannan. Ya ce shi gaskiya bai san da wannan ba, kuma ya zama akwai abin da yake nuna cewa zai iya yiwuwa bai sanin ba. Wa qad qata'a thawba alladhi da'ahu aw sabagahu, shi kuma wanda ya sai tufafi ya riga ya yanka tufafin ko kuma a ya rina shi, wato ya riga da ya canza shi daga yanda ya siya, ya riga ya yanka ya ɗinka, ko ya riga ya yi masa rini. Fal mubta'u bil khiyar, to anan wanda ya saya din yana da zaɓi. In sha'a an yuda'a anhu qadra ma naqasa al harqu aw al awaru min thamani thawb wa yumsiku thawba fa'ala. Idan ya so sai a duba value ɗin wannan tufafin, sai kuma a duba to idan tufafin kafin shi ya yanka ɗin a kasuwansa, idan da wannan aibu ɗin a nawa kuɗinsa zai kama.
Idan da wannan ƙunan ko da wannan facin ko da wannan damage ɗin, a nawa kuɗinsa zai kama? Idan misali ainihin kuɗin sabon shi mai lafiya ₦10,000 ne, amma idan da wannan aibu ɗin ya kamata ya zama 5,000, shi kuma ya je ya saya akan ₦10,000, to in ya dawo da shi bayan an ga aibu, mai sayarwa ya ce bai san da aibu ba, to a nan kuma shi bayan ya riga ya yi tasarrufi da wannan tufafin, ya yanka ko ya ɗinka ko wani abu, to a nan yana da zaɓi. In ya so sai a kimanta abin akan yana da aibu ɗin, sai a dawo mashi da kuɗi. Kamar yanzu masu sai da motoci, sai mutum ya ɗauki mota, sai ya je ya mata wanke-wanke, ya gyare-gyare, ya tada can, ya tada can, sai ya saida ta a matsayin 'yar kwatano ko sabuwa, a matsayin 'yar kwatano dai musamman ko. To idan aka zo da ita sai aka gane ba 'yar kwatano ba ce, to za a yi mata a value na locally used ko, sai a koma sai a sake mata value, sai a yi mata value motan da aka yi amfani da ita a cikin ƙasa, sai ya dawo da ragowar bambancin. To haka shi ma wannan a tufafin za a yi masa value na tufafin da aka riga aka ƙona ko aka faci ko wani abu, sai ya dawo da shi wanda ya siyar, sai ya dawo da difference ɗin. Wa in sha an yagrama ma na qasat taqti'u min aw as-sibgu min thamani as-sawb wa yurdahu fa'ala. Idan kuma ya so, tunda mai sayarwan bai sani ba, inda mai sayarwan ya sani babu wannan dokan, amma tunda bai sani ba, to shi kuma a nan tunda ya riga ya yanka ko yi wani abu da shi, kuma shi mai sayarwa bai sani ba, to in ya so a rage kuɗin a bashi. In ya ce a ni gaskiya na fi son sabo, ba na son mai illa, to shi kenan abin da ya yi, ka riga ka sai motan ne, ashe an yi amfani da ita a ƙasa baka gane ba, har ka je ka fara bubbuga wani waje zaka canza mata kalan fenti, sai aka gane a ashe ma wannan motan ga nan an taɓa mata fenti biyu so biyu ko so uku. To shikenan sai ka biya abin da kai yanzu, wannan ɗan damage ɗin da kai da ya ƙara rage mata daraja, to sai ka biya difference ɗin, ko kuma shi ya rage maka kuɗin akan kuɗin ainihin wadda ta zo wanda ba a yi wa komai ba, ko kuma kai ka biya abin da kai naka damage ɗin ya haifar a cikin wannan abin. An ya grama ma na ƙasar taqti'u aw sibbu, abin da shi wannan yayyankawan ko wannan rinawan ko menene ya haifar na ƙasa a cikin min thamani thawbi wa yurduhu fa'ala. In ya so ya haka, to zai yi haka, zai dawo da shi. Wa huwa fi dhalika bil khiyar, wato shi mai saye anan shi za a baiwa zaɓi, duk abin da ya zaɓa cikin guda biyun abin da za a aikata kenan. Fa in kana al mubta'u qad sabaga thawba sibgan yazidu fi thamanihi fal mubta'u bil khiyar. Idan ya zama shi wanda ya siyan ya yi wa rigan wani aiki ne da aikin ƙara darajan tufafin yayi, misali ya karɓa sai ya je ya yi wani rini na musamman wanda an yi wannan rinin rigan tana ƙara daraja, kamar yadda dai ake yin ɗan rinin lokacin 'yar Senegal ɗin nan, ko har yanzu ana yi, tunda 'yan China suka gane ya ake yanzu sai kasuwan ta ya lalace ko. To sai ya mata wani rini da yake ƙara mata daraja. To in haka ne, to shikenan anan shi ma yana da zaɓi. In ya so a rage mashi kuɗin daga farashin da ya siya zuwa kuɗin mai illa. In kuma ya so sai ya koma fatina ɗin mai ƙyallen, tunda yanzu ba zai karɓa ba, bai yadda a rage mashi kuɗin daga kuɗin mai sayarwa ba. Shi kuma ba za a tilasta mai sayarwa daga kuɗin mare illa ba. Shi kuma ba za a tilasta mai sayarwa a ce to kai kuma yanzu ka biya shi kuɗin rinin da ya yi ko ɗinki mai tsadan da ya yi, ba a mai sayarwa adalci ba, saboda shi yana sai da kyalle ne, ba yana sai da riga ɗin kakka ba. To saboda haka me za a yi a nan wajen? Sai a ce to shikenan ga rigar nan za mu sa ta a kasuwa, ku biyu ne masu ita, kai da kuɗinka na kyalle kai mai saidawa akan ainihin valun shi tare da wannan illan, kai kuma da kuɗinka na hidiman da kai wa kyallen ya kai inda ya kai. In misali an sai kyallen ₦10,000 ne, shi kuma ya zo ya yi rini ya kashe 5,000, ainihin valun kyallen 5,000 ne ba illa. To shi kenan sai a ce to ga ta nan za a sa a kasuwa, kai mai kyalle jarinka a ciki 5,000, kai kuma mai kaya jarinka a ciki 5,000. Idan aka sayar za a baka kuɗinka daga abin da ka biya kake bi ragowar 5,000 kenan daga ainihin uwar kuɗi, riba kuma za ku raba.
Kaga za a baka 10,000 kenan, ko ba haka ba? Riba kuma za ku raba. Idan kuma aka sayar 10,000 daidai, kai da kai mai rinawa, kai za ka ɗauki 10,000 duka. Ko ba mu fahimta ba? Yawwa, saboda ai dama ainihin value 10,000 ne, shi ya riga ya karɓe 10,000 ka ya sa aljihu. Ainihin value 5,000 ne kai, kuma shi ya karɓa a hannunka a matsayin 10,000. Kuma kai yanzu ya ba za ka ba ka so ka mayar masa, to ka fi so ka zama sharik ɗinsa, ba za ka biya shi bambancin ba. To tun da haka ne, to sai ku zama sharik, shuraka. Idan kuka zama shuraka, in aka sayar sai a biya ka abin da ya ƙaru, abin da ainihin value abin ya kama, sannan kuma a biya ka kuɗinka da ka zuba, sannan kuma riba ku zama shuraka a ciki ko nawa ya kama. Kaddara sai aka yi wannan, ka sai kyalle 10,000, ka je kai masa aikin 5,000, sai ka gane cewa ainihin value kyallen 5,000 ne saboda akwai illa a ciki. Sai aka zo aka sa a kasuwa, sai aka sayar 30,000. Ya za a raba kuɗi? Za a baka 10,000 na kuɗin rininka da 5,000 ɗinka na value da aka ƙara wa abin da ba value nsa ba ne, ko? Sannan kuma sai a ƙara maka 10,000 na riba, shi ma a bashi 10,000 na riba. Na? Eh, kowa ta kai kowa gaba, ta kai kowa gaba. Dama abin da shari'a take so kenan. Wa in sha'a an yakuna sharikan lillazi ba'ahu thawba fa'ala. Wa yunzaru kam thamanu thawbi wa fihi al-haraq aw al-awar. Sai a duba a ga nawa ne ainihin kuɗin tufafin a yanayin da wannan ƙunan ko wannan facin a tare da shi. Fa in kana thamanuhu 10 darahim wa thamanu ma zada fihi sibgu 5 darahim kana sharikaini fi thawbi li kulli wahidin minhuma bi qadri hissatihi. Idan ya zama value ɗin tufafin tare da wannan ƙunan ko tare da wannan facin dirhami 10 ne, shi kuma abin da ya saka a ciki na aikin da ya yi dirhami 5 ne, to sai ya zama sun zama shuraka. Wannan yana da sulusani, wannan yana da sulus na ashum ɗin wannan partnership ɗin. Idan aka siyar, wannan zai ɗauki sulusani cikin riba, wannan zai ɗauki sulusi cikin riba. Fa ala hisabi haza yakunu ma zada sibgu fi thamanin thawbi. Akan wannan lissafin ne duk abin da rini ya ƙara wa daraja daga cikin farashin tufafi za a sanya masa kuɗi. Babu ma la ya juzu minan nuhli ko nihli. Wato wannan babin yana magana akan abin da baya halattuwa daga kyauta, nau'in kyautan da ba a yi. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف وعن محمد بن النعمان بن بشير أنهما حدثاه عن النعمان بن بشير أنه قال إن أباه بشيرا أتى به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني نهلت ابني هذا غلاما كان لي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل ولدك نحلته مثل هذا؟ فقال لا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فارتجعه. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi ta Ibn Shihab zuwa An-Nu'man Ibn Bashir, ya ce baban shi Bashir ya zo da shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, na baiwa wannan ɗan nawa wani gulam, wani bawa da nake da shi, kanali. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a shin duka ‘'ya'yanka ne ka baiwa irin wannan gulam ɗin? Ka ba su kowane ɗanka shi ma ka ba shi irin wannan? Sai ce a'a. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka karɓi kyautan da ka yi, ka dawo da shi. Wannan hadisin ya zo da lafuzza da yawa, ya zo da lafuzza da yawa, kuma malamai sun yi maganganu da yawa a ciki. A mafi ƙarfin magana wanda shine ƙaulin jamhurin malamai, wannan umarni da mayarwa ɗin a babin nadb ne, watan a babin abin da ya aikata mafi kyau, abin da ya dace shine ya karɓa, ba akan tilastawa ba ne. Domin malamai sun yi saɓani, Jamhurin malamai, kamar ka ce gaba ɗaya fuqahaul amsar, sun tafi akan cewa ba laifi zaka iya ba wani ɗanka kyauta baka ba saura ba, idan ba niyyan ka bambantawa bane tsakanin 'ya'yanka. Hadisin Annu'man ibn Bashir kuma sun mashi taujihat da dama, domin ya zo da lafuzza da yawa. Wani hadisi, wani lafazin zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhid alaihi ghairi, ka je ka nemi wani na ya bada shaida, ni ba zan bayar ba. To tunda ya ce ka nemi wani na, ya nuna falala ne ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai shaida a wannan ba, amma bai hana ayi ba. Wani hadisin ya ce ni ba zan yi shaida akan irin wannan ba. Wani hadisin ma, abin da ya haifar wa hadisin da ya kaddara ma'anan hadisin sosai, ya haifar da magana sosai, shine wani riwayan ya zo da cewan gona ne aka bayar tun haihuwan Nu'man ibn Bashir ɗin. Ita mahaifiyar Nu'man ibn Bashir ta ce ba za ta shayar da shi ba sai an bata, sai an biya, saboda sharifa ce, wato ma'abuciyar girma ce, 'yar uwar Abdullahi ibn Rawaha. Ta ce sai an biya ta. Sai ya ba ta gonansa. Da ya zo ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya ce to duka ƴaƴanka na sauran matan ma in za a shayar da su sai ka biya? Ya ce a'a. Ya ce to ni ba zan shaida akan wannan. To abin da ya haifar da iskali shine shi kuma wannan ya ce gulam, ya ce sun zo tare ma. To kaga dole ɗayan hadisai biyun shi ya faru. A nan ba inda za ka ce wannan ya faru daga baya wancan ya faru. Kuma wannan na farkon na hadika akan mimbari ma Nu'man ibn Bashir ya faɗa, saboda haka a gaban jama'a mustafida ne. Domin ba zai yuyu ya ba da gona manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba zan shaida a kai ba, daga baya kuma ya ƙara ɗauko shi ya kawo shi kuma ya ba da gulam ba. Sahabi ba zai yi haka ba ko? To saboda haka malamai suka yi ta maganganu, wasu suka yi ƙoƙarin jam'i tsakanin hadisin, wasu suka yi ƙoƙarin tarjihi, aka yi maganganu dai da yawa akai. Muhimmin abu dai, mafi yawan malamai in banda zahiriya sun tafi akan cewa wannan hukuncin hukunci ne na istihbab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a babin istihbabi ne, domin za mu ga hadisin Sayyidina Abubakar a gaba, shi ma kuma da Nana Aisha ko shi ma ya bayar har ya wasiya. Saboda haka a babin istihbabi ne, ba za ka ɗauki wani abu da niyyan bambantawa tsakanin yaranka ka baiwa wani ka hana sauran ba. Domin al'imamu Shafi'i yana da wani taujihi mai kyau ƙwarai akan wannan matsalar. At-taujihul aqli ba naqli ba. Ya ce, in dai ya halatta ka ɗauki dukiyanka da ranka da lafiyanka ka baiwa wani daban da ba mai gadonka ba, gaba ɗaya ka haramta duka ‘ya'yanka. In dai shari'a ba ta hana haka ba, to shari'a ba za ta hana ka baiwa wani wasu sashin ‘ya'yanka ka hana wasu. Ina fatan mun fahimta. In dai ba ta hana ka hana duka ba, to ba za ta hana ka hana wani sashi ka ba wani sashi ba. Shi dai abin da ya sa shari'a ta yi wannan, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana son masa ya zama mai adalci kuma kar ya sami damuwa tsakanin ‘ya'yansa, domin har wani lafazin hadisin ma ya faɗa, ya ce kana son ka sami birɗinsu su zama masu biyayya gare ka duka iri ɗaya? Ya ce eh. Ya ce to kada ka bambanta su cikin kyautanka. In za ka yi masu kyauta, in ka ba wannan, shi ma wancan ka ba shi irin abin da ka bai wa wannan. Daga cikin abin da yake nuna cewa ba niyya bambantawa ba ne, zai yi kyautan yana da shekaru ne. Kowane yaro kila yana gandu, in zai fita gandu, ko gandu ake cewa ko gonan gandu, in zai fita gonan gandu za ka ɗauki wani abu ka bashi. Kaga wannan bai nuna da niyyan ka bambantawa ba ne. Ko kuma wanda ya gama jami'a za ka ɗauki wani abu ka bashi ya jari ko ya fara sana'a. Kaga ba alaman nuna bambantawa ne. Su ma sauran in sun kai shekarun gama jami'a akwai alaman kana da niyyan su ma za ka ba su. Shi dai kawai abin da zai zama dalilin bambanci da zai haifar da fitina, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan ne a babin hana faruwan fitina a cikin zuri'a. Daga cikin abin da ake amfana da shi daga wannan hadisin shine uba zai iya karɓan kyautar da ya yi wa ɗansa. Idan uba ya bai wa ɗa kyauta, zai iya karɓan kyautan.
Saboda hadisi ma ya ce da kai da abin da ka mallaka na babanka ne. Saboda haka babu laifi, baba zai iya karɓan abin da ya bai wa ɗa kyauta bayan yi masa kyauta, saboda ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fartaji'hu, ya gaya wa Bashir ya dawo da abin da ya bai wa Nu'man, ya karɓi abinsa. A saɓanin mahaifiya, idan babu mahaifi, mahaifiya tana da hali biyu, ko mahaifi na da rai ko baya da rai. Idan mahaifi na da rai, ita ma in ta bayar za ta iya karɓa. Amma idan babu mahaifi, to in ta ba ɗanta kyauta ba za ta iya karɓa ba. Saboda in ta ba ɗanta kyauta, in ba shi da mahaifi ya zama maraya. Shi ko maraya abin da aka ba shi sashin ibada ne, yana da shabahai na kyauta da sadaka. Ina fatan mun fahimta. Sadaka kuma ba a komawa a kan shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin da mun kaddamar, komawa cikin sadaka kamar komawa cikin aman mutum ne. Ba a koma a kan shi da kowace irin sura, ko da saya ne. Ba za ka ba da sadaka ka dawo ka ce za ka sayi wannan abin da ka bayar sadaka ba. Sadaka kuma kamar yadda muka sani zakka ya shiga ciki ko? To, saboda haka uwa ita ba za ta iya karɓa ba saboda wannan idan babu mahaifi. Amma idan akwai mahaifi ya zama a babin kyauta ne, to uwa ita ma za ta iya karɓan abin da ta bayar. Amma idan ba haka ba, sai dai idan al'imnanu lil takthir ne a ganin wasu ko? Idan ka bayar da abu ne dama dan a baka da yawa. Wanda Allah ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wala tamnun tastakthir. Ka bayar ne dama biki ne kai. Ko? Wani zai yi sha'ani ko za ta yi sha'ani, sai kika ɗauki zani na 100,000 kika bata. Sai kuma ke kika zo sha'ani sai bata baki komi ba. To a ganin wasu za ta iya zuwa ki iya zuwa ki ce a'a, to wannan zanin da na baki dama na biki ne. Don haka ko dai ki dawo min da zani na tunda kin hana ni wanda ya fi shi. Amma dai ba haka ba, asali da hadiya da sadaka duka ba a komawa zuwa gare su, sai dai idan mahaifi ne kamar yadda yake a wannan hadisin na An-Nu'man ibn Bashir. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت إن أبا بكر الصديق كان نهلها جاد 20 وسقا من ماله بالغابة، فلما حضرته الوفاة قال والله يا بني ما من الناس أحد أحب إلي غنى بعدي منك ولا أعز علي فقرا بعدي منك، وإني كنت نحلتك جاد 20 وسقا، فلو كنت جددتيه واحتزتيه كان لك، وإنما هو اليوم مال وارث، وإنما هما أخواك وأختاك، فاقتسموه على كتاب الله. قالت عائشة فقلت يا أبت والله لو كان كذا وكذا لتركته، وإنما هي أسماء فمن الأخرى. فقال أبو بكر ذو بطن بنت خارجة أراها جارية. ما شاء الله. Wannan hadisin yana da jawabi bayani da yawa. Za dai mu fassara kawai sai mu bar bayanin wasu abubuwan da suka ta'allaka da hadisin zuwa insha Allah sati mai zuwa idan Allah ya raya mu ya sa muna nan. Wato wannan hadisin ga nan daga Urwa ibn Zubair, a mun san shi dai, a ɗan Nana Asma'u bintu Abi Bakr, daga Nana Aisha guggonsa kenan, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tace Abubakar Siddiq Allah ya ƙara masa yarda ya ba ta kyautan jadda 20 waskan, watan abin da inda za a girbe shi, za a zirge shi daga itatuwansa, dabino na wanda inda za a cire shi daga itatuwansa za a yi tajdid kenan, shine cirewan, shine jadda ne, zai kama waski 20, watan daidai waski 20. Ka san su suna kharz, Larabawa kuma daƙiƙai ne a kharz. In sai kalli itatuwa za su ce wannan itatuwan za su ba da buhu kaza, insha Allah in aka zabge su aka cire za a sami wannan buhu kaza din saboda yau da gobe. To daidai waski 20, wask 20, watan wask shine mangala guda ɗaya da dabba ɗaya ke ɗaukowa a lokaci ɗaya. A wancan lokacin yana daidai da sa'i 60 ko? To wask 20 daga dukiyansa a gaba, watan daga gonansa na dabino da take wani waje da ake kira gaba. Gaba asalin shi yana nufin daji wanda ba wanda ya mallake shi.
Amma a nan ba abin da ake nufi ba kenan, wani waje ne a bayan Madina ta can gaban Aliya, an ce kimanin a mil 12 daga Madina, kimanin mil 12 daga Madina. Lokacin da wafat ta zo masa, ya zo rasuwa, qal, sai ya ce, wallahi ya bunayya, ma minan nasi ahadun ahabbu ilayya ginan ba'di minki. Wallahi babu wanda nake so mai ya zama yana cikin arziki, cikin yalwan arziki bayana fiye da ke. Wala a'azzu alayya fakran ba'di minki, babu wanda nake wa tsoron ya shiga cikin talauci bayana fiye da ke. Saboda haka abin da zan ce zan karɓa ɗin nan ba dan bana son ki da arziki ba ne, dan dai shari'an Allah ne a ganin sa. Amma muhimmin abu shine ya bata din. So kaga a hadisin baya an ce ba a bayarwa, wannan ya nuna an bayar din. Saboda haka asalin bayarwan babu hani a ciki. Wa inni kuntu nahaltuki jadda 20 waskan, na baki kyauta na waski 20. Su wask ɗin idan an cire daga cikin gona ta dabino ta gaba. Falau kunti jadattihi, da a ce kin girbe shi, watan kin cire shi daga itacensa. Wahtaztihi, kuma kin yi hiyazansa, watan ya shiga cikin mulkinki. Kana laki, ya zama naki. Wa inna ma huwa al-yawma malu warithin, amma yau ya zama dukiyar magada. Wa inna ma huma akhawaki, kuma dai magadan ba wasu ba ne, ƴan uwanki ne guda biyu, wa ukhtaki, da ƴan uwanki mata guda biyu. Ita kuma ta san ƴan uwanta maza biyu, Abdurrahman da Muhammad, amma bata san ƴan uwanta mata biyu ba, ɗaya kawai ta sani, Asma'u. Faktasimuhu ala kitabillah, ku raba akan raban littafin Allah, wato yadda ake raban gado, lizzakari mislu hazil unsayin kenan, dan ya koma malu warithin. Inda kyauta ne, kaga ba sharaɗin shi lizzakari mislu hazil unsayin ba, za a iya rabawa bisawiya. Galiban in kyauta ne zaka raba musu bisawiya ai ko? To amma nan wirasa ne, kuma cikin halin rashin lafiya ne, su ba za a iya wasiya ba a wannan lokacin. Qalat Aisha, fa qultu ya abati, wallahi law kana kaza wa kaza la taraktu. Tace baba, da a ce wani kuɗi ne mai yawa, wasu gonaki ne masu yawa, zan bari mu zama ya zama na magana. Yace amma kawai dan waski 20 ai ba wani abu ne mai yawa ba. Amma kuma ma dai tukuna ma ni dai na san yar uwata Asma'u, wace ce ɗayan? Sai Sayyidina Abubakar ya ce Zu Batni binti Kharija, yana da iyali sunanta Habiba bintu Kharija, bayan iyalinsa sananniya Asma'u bintu Umais, wanda ita ce mahaifiyar su Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara musu yarda. Araha jariya, ina ganin mace ce za ta haifa. Wato ta kafin ta haihu din ya ga abin da za a haifa, Allah ya nuna shi abin da za a haifa, ce mace ce za a haifa, saboda ga yanda za ku raba ni. Kuma hakan dai aka haife ta, ta zama mace din, Ummu Kulthum, Allah ya kara mata yarda. Kamar yadda nace za mu bar wannan hadisi insha Allah sati mai zuwa, in Allah ya raya mu ya ba mu iko, sai mu karanta shi insha Allah. Za mu bar abin da ya rage na lokaci da tambaya, amma kafin tambayoyin, jiya na tuna an mun tambaya kan mining. Na ba da amsa, na ce akwai fuskoki uku da nake kallonsa, sai na faɗi biyu, ban faɗi na ukun ba. Na faɗi na ukun ina zato, amma ba yanda za a gane ba. Na ukun shine ijara, wato za a iya kallon shi a babin ijara. Na ce za a kalle shi a babin kaman tanqib da hukunce-hukuncen shi a hafur kenan, ko irin wanda suke bincike a bayan ƙasa, mining dai da ka sani wannan na ƙasa, ko a kalle shi a babin istisna. To babi na uku kuma da za a kalle shi ne ijara, ko ba haka ba? Kamar shi mai abin ya baka aiki ne, mai coin ɗin da kake mining, shi mai rijistan kamar ya baka hidima ne kai masa na kai mining ɗin, in sun zama wani abu shi kenan sai ka ɗauki rabon ka, ya ɗauki rabon shi, don shi ma yana da rabo a ciki, ko misali. Amma dai yayi nisa da wannan, yayi nisa da a ɗauke shi a wannan, ya fi kama da waɗancan ɗin da muka faɗa. To kaga kuma shi wannan idan haka ne, ya waje ba a biya ka lada in kai, ko ya kamata ya zama akwai ladan da za a biya ka. Kuma sannan ba a yin ijara alama tukhrijul ardu, kamar misali muzara'a ne, ba za ka zo ka ce ga gona nan ka noma, amma abin da za ka samu abin da zai fito daga gonan, Ko daga cikin shi ka ɗauki kaza, ɗauki kaza, kaga ba wannan ai laifi ne ko? To haka kuma shi ma wannan kaga alama yun taju ne, ba ala samanin ma'lumin ba. So haka shi ma kaga wannan ya yarda shi idan aka ɗauke shi a babin ijara. Amma dai duk da haka, kamar yadda na ce, ban ce haramun ba ne, domin cewa abu haramun yana da wahala ƙwarai fa, yana da wahala ƙwarai. Idan ba Allah ne ya ce abu haramun ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu haramun ba, to yana buƙatar mutum ya taka tsantsan. Na san duka mun san hadisin Ibnu Umar ko, da yana cikin magana ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitamri an tamri wazzabibi an yukhlata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a hada tamr, busasshen dabino da busasshen inabi, a hada su a auna su tare, ko kuma ka ce a jiƙa su tare a sha saboda suna bugarwa. Sai wani yana baya sai ya tambayi wani da biyar da ya ji abin da ya faɗa, ya ce me ya ce? Sai ya ce harrama nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an khalti tamri wa zabibi. Sai ya ce kazabta ala rasulillah, ce kayi ma manzan Allah ƙarya, in ji sayyidina Abdullahi ibn Umar. Ya ce ba yanzu yanzu nan kace manzan Allah ya hana ba? Ya ce ni na ce naha, kai ka ce harrama. Ni na ce ya hana, kai ka ce ya haramta. Wa ya gaya maka hanin haramtawa ne? Ka ruwaita yadda na faɗa. To kaga abin da ma nassin hadisi ya ce an hana kenan. Kaga yadda sahabbai suke taka tsantsan cikin mai da hani haramci. Saboda haka ni ban isa in ce abu kaza haramun ba ne, gaskiya ina tsoron wannan. Sai dai a babin saddu zari'a, to wannan kuma wani abu ne daban. Duk almajirin ilimi ya san aka hana abu a babin saddu zari'a yana matsayin kamar nau'in makruhi ne ko? Domin mamnu'atul wasa'il ko muharramatul wasa'il suna daidai da kaman makruhi ne idan ba wasa'il din Allah ce taqtadil muharrama iktida'an ainiyan ba ne. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To mai ɗaukan hoto zai fara tambaya.
Akramakallah.
Na'am.
Maulana, mutum ne yake da iyali guda biyu. To ɗaya tana can garinsu, ɗaya kuma kuna tare da ita a nan. Ita tana nan ne zaune. To idan misali ko sallah ko wani sha'anin buki haka, za ka ɗauke su sai ku tafi da su can gida tare da ita. To ya zai kasance idan aka zo wurin kwana, za ku ci gaba da raba kwanan ne, ko ita na gida, ita wagga wadda ake tare da ita nan, ita za ta yi haƙuri ne a bar ma waccan na gida, ko akramakallah shi ne?
A dai ka'ida dai za a ci gaba da rabawa, amma dai abu ne wanda ya danganta, sai ku gina akan maslaha. Abin da kuka ga shine maslaha tsakaninku. Ka san duka waɗannan abubuwan yawanci abubuwa ne suke gina akan uruf da maslaha da sauransu. Amma dai a ka'ida za a raba kwanaki. Ba dalili ba ne a ce tunda an zo da wannan daga tafiya shikenan kwanaki duk da za a yi yanzu a nan za a bar wa ita kuma wacce take can gida ne. A'a, amma sai dai idan a haka kuka shirya cewa in kana nan garin kana wajen wannan ne, in kana can garin kana wajen wancan ne, haka kuka tsara tsakaninku, to wannan almu'minuna ala shurutihim.
Assalamu alaikum.
A akramaka Allah ga.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum.
Maulana, ƙarƙashin wancan hadisin, misali mutum ne yake da ‘'ya'ya, to amma a cikin ‘'ya'yan akwai wanda suke neman dukiya tare. Zai yiwu maybe ya ɗauki wani daga cikin kason dukiyar ya bashi a kan over sauran yaran saboda wannan wahalhalun da yake, ɗawainiyar da yake yi da shi.
Na gane, wato mutum ne yake da ɗa, saboda wani ɗa yana masa ɗawainiya cikin dukiyansa, watan tare da shi aka tara kuɗin, sai ya ɗauki wani sashi ya masa kyauta mai yawa. A ganin malamai babu laifi, babu laifi, musamman ma kaga wannan wani kyauta ne wanda yake da dalili. Na faɗa kuma cewa kyauta mai dalili babu laifi, so ba an yi ne don a bambanta ɗan da saura ba. A wanda ake hana shi ne wanda za a yi don bambantawa, amma kamar wannan an yi ne saboda sauran 'ya'yan suna can suna nema wa kansu, shi kuma wannan ya tsaya cikin tara dukiyan mahaifinsu, so abin da ya nema wa kansa yana nan cikin dukiyan baban. Saboda haka in baban ya ga bari ya yanki wani sashi ya bashi saboda wannan, in dai ba a cikin halin rasuwa ba ne kuma ba wasiya ba ne, ai babu laifi. Watan ya bashi kyauta ne, ba wasiya ya masa ba, ba laifi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Maulana, me hukuncin game da tono gawa daga wani gari zuwa wani gari? Mutum ne ɗan uwan shi ya mutu a wani wuri, aka sanar da shi, sai ya ce yana zuwa, za su zo a yi jana'iza. Kafin su zo sai suka samu an binne shi. Shin ya halatta su ɗauko shi daga garin su dawo da shi garinsu, ko tunda an binne shi ba zai yiwu a tono shi ba? Assalamu alaikum warahmatullah.
To, shi dai wato ba matsala ce ta hukunci ba, matsala ce ta dacewa.
Na'am.
A babi na hurum, wato mutunci na mamaci, bai dace ba saboda wannan kawai, in dai ba inda aka bizne shin kaman da wasu dalilai ne, kaman ƙasan wani ne, mallakan wani, ba a nemi izininsa ba aka zo aka bizne mashi mutum ko makamancin wannan. In dai ba irin wannan ba ne, to bai kamata a bizne shi, watan rashin girmama hurumin ɗan adam ne. Ita kuma addu'a tana isa wa mutum daga a duk inda yake. Saboda haka babu laifi su yi masa addu'a, ko kuma in ba wasiya ba ne, in wasiya yi cewa a bizne shi waje kaza, to babu laifi a nafaza wasiyansa, a cire shi a mai da shi inda ya wasiya. Amma idan ba haka ba, wato in ba dalili ne makamancin wannan ba, ina nufin dalili biyun nan ne kaɗai dalilai ba. Kamar misali daga cikin dalilai in ya zama kamar wajen kamar hanya ne inda aka bizne mutum, to kaga ko za a zo a yi wani abu na amfanuwan al'umma, marfak ne ko makamancin wannan, to kaga za a iya cire shi a mai da shi inda ya kamata. Na'am.
Assalamu alaikum. Aka roƙa Allah, tambaya nake so ya dangane da karatun da aka yi dan wuce yanzu.
Ba na ji fa wannan abin kawai dan recording ne.
Ba damuwa. Kamar da hukuncin da aka yi a karatun da ake ci yanzu, aka ce kamar aka yi ciniki da mutum ya sai kaya, sai zo ya samu illa a kayan, bayan ya je gida ya duba ya ga akwai ɗan illa. Wurin dawo da shi aka ce za a iya duba a gani a fitar mai da haƙƙin shi wannan abu. To kamar zai sa expensive da yi na dawo da kayan.
Na?
Ya hau mota daga wani gari ya zo ya sai kayan, da ya koma gida ya ga illa kuma. To za ya ɗauko kayan ya sake dawo da shi, ce to yanzu shi yana so a biya shi kuɗin ma da ya kashe na dawo da kayan. Zai iya shigowa ci?
Ban ganin haka. Ai na ji shi, ni ya tambaya. Ba na ganin haka.
Okay.
Ba na ganin za a sa wannan saboda ba wanda ya ce dole sai ya ɗauki irin wannan motan ya kawo kayan a ciki. Kuma ba yarjejeniya suka yi da mai kayan bayan ya ce da illa cewa a shigo mota ka kawo mun ba. Mai kayan shi ya zai iya cewa ai da ka bari da na zo inda kake ni na karɓa ko makamantan wannan. Saboda haka ba hakan ba daidai ba ne. Na'am.
Akramakallahu, mutum ne rashin lafiya ta kama shi, sai ƙafarsa take ciwo. Ciwon ya tsanani, sai ya bar wasiya ya ce in ya mutu a yanke ƙafan nan ma a haɗa shi da ita a abun nan. To yaya wannan?
Dan me kar a rufe shi tare da ita?
Eh, shi a yanke masa ƙafarsa.
A'a kai.
Eh.
Ai gawa kayan Allah ne.
Na'am.
Gawan mutum ba nashi ba ne. Na Allah ne. Saboda haka yanda Allah ya umarni a yi da shi za a yi. Kuma kaga tamfili da ɗan adam haramun ne. Musla ne wannan. So haramun ne. Shi ba mallakan kansa ba ne. Mallakan Allah ne. Shi yasa da mutum zai iya cewa ya sai da zuciyarsa in ya rasu a cire a ba wani, a sai a baiwa wani, a sa wa wani. Kaga ai ba za a nafaza wannan wasiyan ba ko? Ga wasu can. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Akramakallah. Na'am, tambaya na a game da niyoyi ne.
Na'am?
Niyoyi.
Ban ji ba fa.
Niyoyi irin na ayyuka na ibada.
Niyya.
Niyya.
Na'am.
Da wasu ke cewa muhallinta a zuciya ba a furta ta.
Ƙwarai.
Kamar Allahumma inni nawaitu kaza kaza.
Wannan duk ba sharaɗi ba ne. In ba niyyan aikin hajji ba ne. Ba sharaɗi ba ne. Lafasta niyya bai da wani asali, niyya mahalluhul qalb ko mahalluhal qalb. Kawai ka niyyaci abin da zuciyanka shine niyya. In ka faɗi da baki baka yi niyya da zuciya ba, kawai larabci kai. Ka gane?
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimake mu. Amma kaman temama, wata malamai suna bambantawa ibadan da take a mahda da ana son niyya a cikinta, shine kaga kaman temama.
Ana son niyya a cikin ta, lafasta niyya, saboda kaga ai watan dan ƙarfafa niyyan ne ake nufi, amma haka. To ibada ce da, amma dai ibadan da take ma'qulatul ma'ana, ita ba sai kai mata ma niyya ba. Kwata kwata ma.
Assalamu alaikum. Akramakallah. A mutum ne da gonarsa, a sai noma, bayan ya yi noman nan ainihin kayan noman ya ɗaga ya girma. Lokacin da amfanin gonan bai zo ba sai da yabanya. Shin ya halitta a yi haka?
Ba a sai da abu sai idan ya watan ‘ya'yan sun bayyana, ba da salahuhu, hatta yabduwa salahuhu.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Eh.
Shine asalam ai.
Na'am.
Hatta yabduwa salahuhu.
Na'am.
Sai dai idan ganyen zai siyar awaki su ci.
Haka. Na'am. Alhamdulillah.
Na'am.
Kamar misali.
To daga kai sai malam.
Misali na ba dole sai an yi niyya ɗin ba, nake so in samu ko misali ɗaya. Kamar ibada da ba dole sai an yi mata niyya ba ɗin.
Ba dole sai an furta niyya ba nake nufi, amma ba dole sai an yi niyyan ba ma, ga sunan da yawa ka ji ka dai.
Eh to ai ina son misali da ko ɗaya don wayar da kaina.
Duk ibada take maƙulatul ma'ana, wanka dan tsafta.
Na'am, na'am.
Misali.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ni tambaya na ni ina so in san biography ɗinka ne, shine tambaya na.
Na'am.
Ina so in san biography ɗinka ne.
Biography ɗina?
Eh.
Ban da biography. Wai wani ya zo wajen Abu Yazid al-Bastami. Ya zo ziyara. Sai ya leko sai ya ce yana neman Abu Yazid al-Bastami ne. Sai Abu Yazid ya ce wallahi shi ma Abu Yazid yana nan shekara 50 yana neman Abu Yazid bai gan shi ba. Shi ma yana nan shekara 50 yana neman Abu Yazid. Ni har na isa in wani biography? Kawai an haife shi shekara kaza, ya yi karatu waje kaza, ya in ma ya yi karatu ya je waje kaza, ya je waje kaza, shikenan. Ai biography sai wanda suka yi achieving wani abu sai a tsaya ana maganan biography din, amma mu me muke da shi? Ba mu da komai. Allah dai ya yafe mana kawai.
Salamu alaikum.
Na'am, akramakallah.
Ga wata malam, kamar yadda kullum kake dora mu akan abu akai wa ila ahli hako. Yawa, kamar wannan magana Bitcoin ɗin malam, malamai wannan su ce kaza, wannan su ce haram, wannan su ce to malam, kamar ba za a mutum kafin ya abu nan ba zai samu waɗanda suke san abun suka yi sannan ya fi da hukuncin Allah kai ba.
To ya ce maka ba a samu ba. Ba a ce maka ba a samu ba. A'a, ba wani confusion. Ba wanda ya ce Bitcoin haramun ne. Duk wanda ya ce Bitcoin haramun ne, irin masu haramta karatun Qur'ani a rediyo ne farkon fitowar shi, da masu haramta waya. Ka san waya an yi lokacin da wani malami ya fatawan waya ya halatta, sai da aka halatta jinin shi. Muhammad Abdu, waya ɗin nan da kake gani. Muhammad Abdu ya shekara 100,000 da wani abu. Da ya halatta waya, sai da malamai suka ce ya yi ridda wasu. Waya ɗin nan. Sheikhul Islam da ya haramta, da ya halatta karatun Qur'ani a rediyo, sai da wasu malamai suka yi ta mashi raddi, malaman Zaria da sauran garuruwa a nan Najeriya. Ya za a yi ya ce karatun Qur'ani najasa, abin da Bature ya kera, a ce a sa Qur'ani a cikin kayan Bature, a sa Qur'ani ciki? Sai da aka yi masa raddi, littafai aka rubuta ana raddi. Ko baka gane ba? Shine dalilin da ya alhujjatul baligha fi kauni iza'atil Qur'ani fi radio sa'iga. Ka fahimta? Saboda haka duk abu in ya zo bako yana samun irin wannan rashin fahimtan, ya sa wasu su ce ba su yarda da shi ba gaba ɗaya yanke, saboda rashin wato fahimtan abin da abin ya nufa. Wannan ba wani abu ba ne. Kuɗin takaddan nan har yanzu da malaman da suke ganin ba kuɗi ba ne. Har yanzu da malaman da suke ganin ba kuɗi ba ne. Amma zaka ce to menene? Suna ganin badil ne na kuɗi. Wato na sha wannan bayanin, idan aka baka ₦10, abin da banki ta baka, wai CBN ta baka takarda ne, sok ne. Ka san sok ko abu kaman check? Ta baka sok ne wanda yake nuna akwai ₦10 ka a zimmanta. Duk wanda ya ganka da wannan takardan mai rubuce da 10 daga CBN, ya karɓa ya mu'amala da shi a matsayin kana da ₦10 a hannunta. Amma shi kanshi ba kuɗi ba ne. Shi yasa ba su yarda da riba zai shige shi ba. Manyan malamai, wai kar ka ɗauka wai ‘yan bani na iya, manya wallahi mujtahidai waɗanda daga su fiƙihu ta kai ƙololuwa, suna ganin kwata-kwata bayan da za a yi maganar riba ya shiga cikin wannan takardun. Ka fahimta? To, saboda haka Kuma sun bambanta illar riba da illan zakka, saɓanin ni da kai da illan a wajenmu ɗaya ne, su a wajensu daban-daban ne. Ka fahimta? Su a wajensu illan zakka naƙadiyya ne, illar riba samaniya ne. Ka gane? Saboda haka zakka za a yi shi har a takaddun nan in valunsu ya kai, amma riba ba zai shiga. Zan dai yi wannan bayanin wata rana. So tunda ba ma magana da muke cikin ba kenan. So cryptocurrency ba wanda ya ce ba kuɗi ba ne. Cryptocurrency kuɗi ne. Maganan da nake yi kuɗi ne, kuɗi ne, illa kawai idan yana buƙatan hukuman da za a koma shi, abin da yake sa abu ya zama kuɗi, yana da value sananne tsakanin mai bayarwa da mai karɓa. Mai bayarwa ya yadda kuɗi ne, mai karɓa ya yadda kuɗi ne. Sannan in wani abu zai haɗa su na saɓani, akwai inda za su koma zuwa gare shi wanda wannan jihar ta yadda da wannan abin kuɗi ne. Ina fatan mun fahimta. Tun da an sami wannan kawai ai kuɗi ne, ba wani abin da ya hana shi zama kuɗi. Duba wanda ya ce cryptocurrency ba kuɗi ba ne. Muna maganan halaccin mining, yin mining. Kuma magana ce na yi mai tsawo jiya, na ɗan ƙarasa ta kaɗan yau. Saboda haka mining daban, cryptocurrency daban. Kuma shi ma mining ɗin fa ban ce haramun ba ne. Duk bai kewaye kewayen da nake yi ban ce haramun, dan ba zan iya cewa haramun. Na akramakallah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Akramakallah, batun da kuka yi na daidaito wajen ba da kyauta.
Na'am. Na'am.
Batun da ake hadisin nan da aka yi magana akan ba da kyauta wa 'ya'ya. Idan ya zama na cikin 'ya'yan akwai irin masu buƙata ta musamman, za a iya ware wani abu.
Sosai Buƙata ta musamman dalili ne mana.
Yawwa.
Dalili ne. Yaronka yana sauran suna makaranta, shi mai buƙata ta musamman saboda yana buƙata musamman an kai shi makarantar da ta dace da irin shi, kila za a biya kuɗin da ya fi wannan, ko saboda shi mai lalura ne ba zai iya sana'a ba, zai iya kaza ba, ka ba da ka ware wani dukiya. Ni daga cikin ma abin da nake son mutane su riƙa yi, alwaqfu dhurri, duk da malamai da yawa suna ba su yadda, wasu malamai ba su yadda shi, amma ni ina so a riƙa yi, yana da kyau. Alwaqfu dhurri shine maimakon ma kai masa kyauta, za ka iya cewa okay, ga investment kaza, duk riban da zai fito a ciki na yadda mai lalura iri kaza daga zuri'a na ai masa hidima da wannan riban, ko wanda yake makaranta bai gama ba har ya gama, ko wanda bai da lafiya ai masa hidiman asibiti, ko makamancin wannan dai. Wakafi ne, ba zai shiga cikin gadon ka ba. An fahimta? Wannan abu mai kyau ne ƙwarai da gaske, kuma zai taimaka da yawa. Ni yanzu daga zuwa na Abuja yau shekara 12 zuwa yau, daga zama na Abuja, matsala ta mamaci ya rasu, ya 'ya'yansa suna Turai suna karatu, kuma karatu mai tsadan da ba za a rasa da wani kuɗi za a kammala abin da suke yi din. In an ce a ɗauka daga gado ba zai yiwu ba, in an ce su dawo kuma wasu ma har ya haifar da dawowar nasu karatun ya lalace. Matsala irin wannan da aka kawo min sun kai 50.
Ya Allah, ya Allah.
To kaga maimakon da iyaye sun kai manyan 'ya'yan Turai sun yi karatu jami'o'i masu tsada, ƙanana suna cikin yi baban ya rasu, abin da ake da shi ba zai iya isa yaran su karatu, karatun ya shiga wani hali. Da maimakon wannan da waƙafi yayi, ya ware wani investment na karatun yara, ko yana da rai ko baya da rai, har 'ya'yansa su gama karatu gaba ɗaya. Albashi in ya so ma zai ce in sun gama karatu to a raba ragowar, ko kuma ya koma cikin dangina na kaza, ko na ba da shi ga masallaci kaza bayan duk 'ya'yana sun gama karatu misali, babu laifi. Na'am.
Na'am, sai magana ta biyu, kun yi magana akan idan mahaifi ya rasu ita uwa ba ta da haƙƙin ta dawo da wannan kyautar da ta yi.
Haka ne.
To idan ya zama na mahaifansu nasu maza ɗin daban-daban ne.
Na'am.
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Na'am.
Na'am, akramakallah, tunda ba ta da haƙƙin ta karɓi wannan abun, to sai although abin ya riga ya faru ne gaskiya, kamar maƙota nake da su, ita mahaifiyan ya zama na duk kusan wani abu da aka kawo sai ta danƙa wa ɗaya daga cikin yaran. Kusan ko meye babu, ba ta ma considering ɗin wa'yancan, duk da akwai ƙanana akwai manya. Sai ya zama na ya zama dalilin rigima tsakaninsu. Ita wannan ɗin ta zama kamar ta bambanta daga cikinsu. Kusan duk abin da aka kawo, ko da manyan ne suka kawo mata abin hidima na kan kanta, ita uwar sai ta ɗauka ta miƙa a wancan, ko da tana buƙata, har ta shiga wani hali da mu maƙota muna ganin cewa wannan abin ba daidai ba ne. To idan ya riga ya faru, wani irin shawarwari za a ba wa su wa'annan a haƙurƙurtar da su, ko kuma me ra'ayinku akai akan makalla?
Wallahi ban fahimta ba. Ban fahimta ba. Idan na fahimta, uwa ake ba abu, ita kuma sai tana ba ɗaya daga cikin 'ya'yanta, ba ta ba sauran. Duk abin da aka bata za ta ba ɗaya daga cikin yaranta. To, tun da lafiyanta ai take kyautan, kowa tana cikin lafiya.
Tana, ita ma tana kan buƙata ƙwarai.
A ba da lafiyanta ba, tana lafiyanta lau?
Eh.
To, ba in kana da lafiya, kamar yadda muka ce, ba wanda ya hana ka ba wani daga cikin yaranka kyautan abin da ka mallaka. Kamar yadda muka faɗa, illa dai kawai a babin istihbab karkai, rashin yi shine abin da ya fi. Amma idan da wani dalili da ya zaɓa na ya bayar saboda wani dalili, to ba za a hana ta ba, illa dai kamar yadda aka ce, ita ma wanda yake yin wannan ya san bai so haɗin kan zuri'ansa ba. Kuma ka san dai ba abin da iyaye suke so kamar su ga zuri'ansu kansu a haɗe. To bata so haɗin kan zuri'an, ta so ma ɗayan ya sami matsala, ɗayar da take ba ta sami matsala da sauran ƴan uwanta da kanta, ta halitta mata, ba ta sana'anta mata damuwa da kanta, wanda ba abin da ya dace ba ne. Iyakan abin da zan ce kenan. Allah ya kyauta. Na'am.
Assalamu alaikum. Game da kamar idan aka mahaifin mutane ya rasu haka.
Na'am.
Kamar mahaifin mutane suka rasu haka, sai irin ana kawo abu haka. Kamar ina da mutane na haka.
Na gane.
Sai ake ɗan kawo haka.
Na fahimta, kawai ka ci gaba.
Dukiya. To ita wannan dukiyar ya take, tana cikin gado ko kuma?
To gaskiya wannan dukiya ina ganin kawai an kawo ne a babin kyautatawa, kuma an kawo ne ga gidan, saboda haka yana cikin kyauta ne kawai. Shi kuma kyauta ana raba shi bisawiya ne, ana raba shi daidai. Namiji da mace duka a basu daidai, ba wani lizzakar mislu hadhil unthayn.
Assalamu alaikum. A kan kalla, kamar mutum ne mai mota ya ɗauko kaya. To inda yake ɗauko kayan sai ya zamanto cewa kayan da yake ɗaukowa, mai sai da kayan sai ya ce to yanzu ina buƙatar kuɗi hannu yanzu. Kayan na sai dai kamar 10,000, ya ce to yanzu idan ka sami 8,000 ka kawo mun. To wannan ya halatta ko bai halatta ba?
Ban fahimta ba.
Shi mai shi kamar direba ne. To akwai masu son kaya, yana da kwastomomi. Shi ko mai sai da kaya.
A'a, karka ce driver ne, yanzu driver ya koma ɗan kasuwa, ka cire maganan driver.
Yawwa.
Mutum ne yana sayan kaya a wajen wani.
To shi kenan, mutum yana sayan kaya a wajen wani.
Good.
Sai ya zamanto kayan nan yana yin 10,000, sai mai kayan ce to yanzu ni ina buƙatar kuɗi. Yanzu wannan kayan idan ka sami 8,000 ne ya karɓo, shi kuma sai ya sai 10,000, ya halatta ya sai 10,000 ko kuwa?
Ok, na gane. Ga kaya na baka, ga farashi na sa maka 8,000. Idan an sami mai saye 8,000 ka siyar.
Shi kuma da ya je sai ya sayar 10,000, to zai faɗi 10,000 ya sayar, sai a bashi ko commission ɗinsa ko ladan hidimansa. An fahimta? Idan akan commission suka ginu, zai bashi commission. Amma abin da ba zai yi ba shine, ga kaya na baka, na baka farashi, baka biya ni ba, kai kuma ka je ka sayar akan naka farashin da ka zaɓa ka sa, ka ba dawo min da kuɗi naka, ɗauki naka. To shine ba zai wannan ba, sai ya faɗi ga yanda ya siyar, alabashi riban ko yaya aka so a yi da shi a yi. In mai sayarwa ya ce okay, to duka riban ka riƙe na baka, shikenan. In ya ce a'a, to za mu raba riba kaza, shikenan. In ya ce a zan biya ka ladan tallan ka kaza, shikenan. Amin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.